Assalamu alaikum uwana musulmi. Tambaya: shin Alƙur'ani shiriya ne? Shiriya ce Ƙur'anin koko a'a manzanci shine ke tabbatar da shiriya? Menene muƙamin Allah, menene muƙamin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama? Ina alƙawarin Allah subhanahu wata'ala yake lokacin da muke cikin cikin Annabi Adamu alaihi salam? To, mu tambayi kanmu me ke kawo mana wannan rikici, rashin kwanciyar hankali, tsiya, ƙiyayya, faɗa da juna. Aiki da Alƙur'ani ko rashin aiki da Alƙur'ani? In za ka yi aiki da Alƙur'ani, wane ne fakatare ɗin? Idan masu tatan mai a Najeriya suka kawo mai, suka so ɗanyen mai, me suke yi? Haka ne suke saida mana? To ina cewa mu yi amfani da hankalinmu akan muƙarana. Mu san cewa Ƙur'ani sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tattace shi. Me yasa ba mu da kananzir? Wa zai iya kawo kananzir? Dangote zai yi kananzir? Ba zai yi kananzir ba. Ina dalili? To gaskiya mu tsaya mu fahimci addinin nan. Surutu ya yi yawa, rikicin ya yi yawa, wallahi ba inda za mu je. Idan Alƙur'ani shine asalin ko kuma cibiyar zaman lafiya, me yasa Ali ibn Abi Talib ya hana Abdullahi ibn Abbas amfani da Alƙur'ani akan waɗanda suka zo suka ce ba shine shugaba ba? Ya ce kada ka kawo Alƙur'ani, Alƙur'ani na da huska da yawa, in yi nan sai yi nan, in yi nan sai yi nan, ba za su fahimci gaskiya ba, su san abin da Allah ya ke nufi da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma cewa wanda ya fi ilimi shine shugaba. A wannan lokacin wa ya fi Ali ibn Abi Talib ilimi? Wa ya fi shi? Kurin shekaru ne aka fi shi. Yasar ya fi shi shekaru. To amma sai aka amfani da ilimi aka ba da shugabanci. Wai ba dan saboda Baƙureshi ne ba, a ilimi ne aka bi amfani da shi. Zan ba ku bayani a cikin darasin da nake muku. To gaskiya ba abin da hukuma za ta yi ma mutanen Najeriya gaba ɗaya face a hana tafsiri, because ni ban ga amfanin sa ba. Tafsiri yana nufin bayyana sunna, ba ta'awili ba na Abdullahi ibn Abbas. Ba shine tafsiri ba, ta'awili daban, tafsiri daban. Amma akan haɗa su don saboda alfaz da'ira bayan ahlin nazar, sai a ce tafsiri wai shine ta'awili, ba haka ne ba. Da ta'awili ne Annabi Yusuf alaihi salam ba riƙon amana ne ba? Ɗan bokon da bai san addini ba, ya zai iya riƙe amana? ‘Yan boko su fito, ni ina kare su ne. Ina cewa na san asalinmu, sun yi ni iya karatu, ba na girme masu ba. Duk inda na yi karatu makarantun banza ne, tun daga Rafin Daɗi Primary School ta banza ce a Katsina. To, mu zo mu faɗi gaskiya, ba duniya muke so ba, za mu mutu, kuma kowa san zai mutu, dukiya ba ta da wani amfani. To gaskiya a hana daga gobe. A ba kowa naira 300,000 ko 400,000, ya je Fawa'id ya sai Majmu'ul Fatawa ta Ibn Taymiyyah, 177,000. Ya je, na ga sun ce suna da Muhalla ta Ibn Hazm, ko sun ce ko 80,000 ne ko 90,000, kuma kenan 267 kenan. Naira 130,000 ya san abin da zai yi da su ya karatu. A hana, ba abin da suke koya mana face zagi, annamimanci, gulma. Ya za a yi ce ka kashe kanka, ka ba maƙiyinka wuƙa ya yanka ka, ka ce kuma za ka abin nan, za ka tuhume shi? Su suka zaɓi shugabannin nan? Musulmai ne. Sun taɓa shiga abin nan sahu na farko suna sallah? Sai mu da muke wa'azi shekaru da shekaru, wa ya kai Izala Katsina? Ni na kai Izala Katsina. Amma wai mu ne banza?
Abin da sa nake cewa Alƙur'ani ba shi da amfani, ga dalili na biyu. Na ɗaya da Ali ibn Ali Abi Talib ya hana, because Ƙur'ani ba sunna ce ba. Zimma tilawatul gafilina, duk gafalalu ne mu. Qala Anas ibn Malik: rubba talil lil Qur'an wal Qur'an yal'anahu. Da yawa duk tunda musulunci ya zo muna karatun Alƙur'ani, amma la'anan mu yake yi. Gafalalu, me muke aiki? Ina aikin yake? Ina kananzir ɗin? Ina fetur ɗin? Ina refinery? To gaskiya a zo a faɗi gaskiya. Abu Suleiman Darani ya mutu shekara ko 93 ne bayan hijira. Azzabaniya asra'a ila hamalatil Qur'an alladhina ya'suna Allah azza wa jalla minhum. Zuwa zabaniya mala'iku, ji a ce mala'iku na sauri ƙwace Qur'ani daga wanda ba su amfani da abin da ya ce. To suna bauta ma Lata da Uzza ne da Manata Thalithatul Ukhra. Ba wani bambanci, tunda sun yi aiki da abin da Qur'ani ya ce, sun ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wai malamai ne kuma. Hina asawullah subhanahu wa ta'ala, tunda ba su bin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai babban malami Ibn Mas'ud: yanbaghi li hamilil Qur'an an ya'rifu bilailihi idan nasu yanamuna. Exactly. Suna bacci, kai kuma kana tadabburi. Suna bacci, suwa suke bacci din? Duk bacci suke malamai. Wa bi naharihi idan nasu yafratuna furta, da safe kuma lokacin da ba mai bin Allah subhanahu wa ta'ala, zaka je kai zaɓe, baka san zaka zaɓa ba. Me taɓa maka na addinin musulunci? Wa yahzinahu idan nasu yafrahuna, baƙin ciki, amma ku ji yadda kuke ana maku wa'azi. Surutu. Allahu akbar, Allahu akbar aka ce ayi. Ina ruwanka da Allahu akbar? Aiki. Lokacin Allahu akbar yaushe ne kuma lokacin sallah? Sai ka ta ce kuke kullum komai aka magana Allahu akbar. Ba haka ake nufi ba. Aiki aka ce kai, baka aiki, ina ruwan Allahu akbar kenan? Wa bi bika'ihi idan nasu yadhakun, ba ku kuka, sai dariya. Oh, mala, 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 shi kuma girman kai. Shi ma me yake aikatawa? Wa bisimma idan nasu yakhuduna, kai shiru in kaga mutane suna kawo rikici, ba ruwanka da su. Kar ka shiga cikin su. Wala taqrabu, wala tarkanu. Wa bi khushu'ahu idan nasu yahtaluna. Don Allah ku dai ba ku ga yadda abubuwan da kuke. Taluna anfusakum. Kuna jin girma, kuna cewa wane wai sai shi, wai ba malami in ba shi ba. Shi ne shi, wane ne shi? Bai san lokacin sallah ba. Wallahi bai iya sallah ba. Shi ne malamin da bai iya sallah ba. Bai ma san ma gabas ba ma yadda take. Mutane da yawa gabas nasu ba daidai suke ba. Na sha rigima, na sha rikici da mutane saboda lokacin da nake, duk inda nake ina da compass. Ina sa compass ina ne in san gabas sosai. Duk ba a san gabas ba ba. Wa qala ba'd al-ulama: innal abdu yatluna al-Qur'ana falyal'an nafsuhu wa huwa la ya'lamu. Wallahi duk karatun Qur'ani da muke muna la'anar kanmu ne, kamar yadda Anas ibn Malik abin da ya fara faɗi. La'anar kanmu muke yi, don saboda ba mu aiki. Ya ƙulu: ala la'anatullahi ala zalimin wa huwa zalimu nafsihi. Ka canza, menene zulmi? Ka canza. Dr. Zaidani ya rubuta littafi Sunan Uluhiyya, na ce ku karanta shi, ba shi ko cikin abin nan intanet babu Sunan Uluhiyya. Na saye shi shekaru na da suka wuce. Ku je ku gane babi akan zulm. Ba a tarkanu abin nan ilaihim ko alaihim. Babu tarkanu, ba ruwanka da su. Fa'arid an zikirina.
Fa'arid amman something an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Duk wani mutum wanda yake ya manta da zikirin Allah, wane ne shugabanka? Bai ɗauki Allah shugaba, an ce kar ka je kusa da shi. Ni malaman suke mana sai a burge mu, ana zagin kurin ƴan uwanmu ƴan boko. Ni ma an zage ni fa. Sun ce mana wai ni ban iya, ban san addini ba. A nan masallacin Maiduguri Road muna zaune bayan magariba muna labari, sai na shigo muna labari, sai aka ce kai shiru, kai kana karanta littattafan turanci ne. Ba shakka lokacin ban damu da larabci ba. Kai bani Isra'ila ne. Kai dai ba ku ga wulakanci. Duk littafin, akwai littafin da ya fi na turanci akan tauhidi da tarihi da bayyana yadda abin hadisai suke. Duk muna da littafan nan. Su suka rubuta, profesoshi. A wai nan kai wai kai dan saboda kai dan izala ne kafi kowa ilimi. To wallahi wannan ba shi ne ba. Huwa zalim nafsi. Sun zalunci kansu, ba su yi shugabanci ba akan yadda Allah ya ce a yi. Ala la'anatullahi alal kadhibina wa huwa minhum. To, wa qala Hasan, innakum istahastumul qira'atul qur'an marahil. Duk inda kuke kuna yi, kun haddace, sai ku ce kun haddace. Waja'altum layla jamala jamla, yas, kuna bacci, duk Qur'ani na cikin zuciyarku, yana kanku. Fa antum tarkabunahu fataqta'una bihi marahil. Wallahi yana tare da ku, amma duk hanyar da kuke bi kun lalata ta. To, wa in man kana qablakum ra'awhu risaili min rabbihim. To ba saka ba wani abu ne ba, sako ne daga ubangijinsu akan wanda muke kira salafai. Fakanu yatadabbaruna ha bil layl. Wallahi aya guda ɗaya tafi alheri. Aya guda ɗaya kasancewa kana cikin kuskure, ba kuma fita sai ka dawo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ta mi ta zaɓen shugaba da sallah yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ya yadda Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Wa yanfaduna ha bin nahar, duk aikin da zai yi da rana to Qur'ani na gabansa, suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba Qur'ani na gaban mu kamar ni lokacin da nake aikin likita. A'a, Qur'ani na gabana. Ya ce abin nan na ayar da ta gwada abin nan Alzheimer's disease da dementia, likai la ya alama min ba'da ilmin shay'an, likai la ya alama min ba'da ilmin shay'an. Wannan mene Alzheimer's disease and degenerative disease yake bayyanawa. Wani malami ya san wannan abu? Sai ku ce wannan abu wai Qur'ani na jahilai ne. Shi ne nake cewa Tinubu ya saurara, gwamnoni su saurara, su hana tafsiri sai akan sana'a. A yi tafsiri akan sana'a. Wannan likita, wannan masallaci na likitoci ne, na masu aikin asibiti ne, ku je ku yi tafsirinku. Wannan masallacin na accountants ne, ku je ku yi tafsirinku. Wannan masallacin na economics ne, ku je ku yi tafsirinku. Wannan masallacin na masu tukin jirgin sama ne. Alam yaro ila tayri musakharatin fi jawi sama'i ma yumsikuhunna illa Allah. Su wane ne masu tukin jirgin sama? Rakada abin rakada fi zahari fifa, masu tukin jirgin ruwa. To dan me za a ce wai jahili malamaka kasko wanda ke gara ma gara abin da kututuro da shi, wai shine zai je koya mani ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin mudghatin wa ghayr abin linubayyana lakum fa naqiru fil arhami ma nasha'u. Ka san uterus ila ajalin musamma, ko kai bari ko ba ta bari ba. Thumma nukhrijukum tifla thumma litablughu ashuddakum abin ashuddakum fa minkum man yatawaffa. Mortality, abin da na mortality and morbidity rates kin zaka zo koya mani. Wa minkum man yuraddu ila ardhil umri likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'an. Dementia, degenerative diseases, Kai za ka gaya mani abin nan thickening of the myelin sheath da kuma episodes of relay? Kai za ka koya mani afferent and efferent nerves? Kai za ka koya mani? Fa idza anzalna alaihim ma tadha wa rabat. Gashi na anzalna alaihim ma, aka zo ka bi, ka zo ka zaɓi shugaba akan Allah shine shugaba, amma bai mutuwa, ba zai zo ba tunda mun muna mutuwa. Eh, ihtazza't wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. To mu dawo ga gaskiya in wannan musulmi, duk wani wanda ya isa ya kawo mana hujja kamar yadda na ba da hujja, mu muke da kuskure. Ba ruwan 'yan uwa na shugabanni 'yan boko, wallahi ina kare su don na san asirin boko. Ba a koya mana komai ba a Barewa College, sai mu kaɗan ko mu 24 da muka yi larabci da IRK. Sauran 'yan boko, na san university ba mu sallah. A ce a zo a yi azumi, ba su iya azumi 'yan boko. Shine za a zo a burge mu? To mu zo mu faɗi gaskiya, mu yi faɗa da junanmu, ba ruwan sauran mutane. Ahlul kitab suna son mu, amma mu ba mu son junanmu. Assalamu alaikum.